Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon darasi. Insha Allah wannan darasi yau za mu muku shi akan abin da ya shafi 3D. 3D wani application ne wanda za ka yi amfani da shi a ɓangaren logo, kuma insha Allah ya baka sha'awa idan ka tsara logon ka ka sa masa wannan 3D ɗin. Kamar yadda kake gani, ko kuma ce kamar yadda aka saba, za ka shiga cikin Play Store ka yi searching na wannan application ɗin, sunan shi kamar haka: 3D Logo Maker. To mu yanzu mun riga mun yi downloading na wannan application ɗin, kai tsaye za mu shiga cikin shi kamar yadda kake gani. Wannan shine 3D Logo Maker. Insha Allah mu ɗan saurara kaɗan ya buɗe domin mu ga wannan application ɗin me yake tattare da shi a cikinsa. Abin da ka sani, shi logo dai wani abu ne wanda yake nuna cewa idan aikin kamfani ne kake yi, shi yake nuna cewa wannan logon daga an gan shi, a duk inda aka gan shi an san to wannan kamfani shi ne yake da alhakin wannan logo ɗin. A misali, kamar idan ka duba BBC Hausa, da ka gani tambarin su ne, ka san wannan logo, duk inda ka gan shi ka san cewa na BBC Hausa ne ka gani. To don haka duk wani mai harkoki da ya shafi harkar rayuwa yana da kyau ya mallaki logo, yana da matuƙar muhimmanci. Yau to yanzu kai tsaye ya kawo mu wannan waje, ga inda aka rubuta create logo, ga inda aka rubuta template, ga auto design, ga my design, ga my logo. Kamar yadda kuke gani, ala ayyi halin tunda yanzu mu sabo ne za mu ƙirƙira, insha Allahu za mu taɓa kan wannan create logo kamar haka domin mu ga me yake tattare da shi a cikinsa. A ɗan uwa, da zaran ya nuna maka wannan waje, yana da buƙatar kai allowed nashi kamar haka. Yau wato ka yi allowed nashi, yanzu ka bashi daman ya shiga ya kai za ka yi creating na logo. Kamar yadda kake gani, ga waje da ya kawo maka a nan wajen. To shi wannan waje da ya kawo maka, gashi nan ya baka daman ka sa background, ya baka daman ga wani waje da aka rubuta art, ga inda aka rubuta text, ga inda aka rubuta effect, ga image. To yanzu abu ɗaya za mu yi a nan wajen, ko in ce abu biyu. Na farko dai ba mu da buƙatar background, yanzu za mu ɗauko image, misali mu gwada muku yadda ainihin wato zai kasance wannan abu kamar haka. Yanzu bari mu taɓa kan image gallery namu. Yanzu za mu zaɓi wani hoto ne za mu gwada muku aiki da shi. Yan uwa masu saurare, ku kasance da Kulmatu TV. Yawwa, gashi nan mun samu hotunan da suke cikin ainihin kan wayarmu, za mu ainihin gwada muku wannan aiki da su. Yawwa, to kamar yadda kuke gani dai, ga hotuna nan, za ka zaɓi wanne ne kake da buƙata. Idan ya kasance a cikin hotunan da kake tare da shi baka da wannan logo da kake so za ka yi amfani da shi, kai tsaye za ka tafi cikin browser naka. Idan ka shiga cikin browser naka, misali idan kana so za ka yi logo ne da ya shafi wani irin alphabet ne, to za ka shiga wannan browser ɗin ka rubuta sunan alphabet ɗin da kake so. A aƙalla alphabet kar su wuce ƙwaya biyu kamar yadda kake ganin wannan, ko kar su wuce ƙwaya uku. Ya taƙaice sai ka rubuta, misali sai ka rubuta TK logo. Kana rubuta wannan TK logo a browser naka, insha Allahu rabbi kai searching zai kawo maka kala-kala, nau'i daban-daban na wannan rubutu da kai alphabet ƙwaya uku ko ƙwaya biyu. To sai ka ɗauki guda ɗaya daga ciki wanda ranka yake so. To yanzu mu ƙaddara mun shiga browser, mun yi searching, mun samu wannan TK, mun ɗauki wannan kala. To yanzu sai mu yi good kamar haka. To yanzu gashi nan mun kawo shi a wannan waje. Kamar yadda kake gani, yanzu mun kawo shi, mun ɗora shi a wannan waje. To gashi nan kamar yadda kake gani, gashi nan 3D. To yanzu bari mu taɓa kan wannan 3D ɗin domin mu ga shi ma me yake ƙunshe da shi kamar haka. To yanzu ga ainihin wato 3D nashi. Kaga in ka lura da na taɓa shi wannan abun, gashi yana ɗan motsi. To misali na farko kenan. Ga wannan wanda yake zero ɗin nan kamar haka, kaga shi kuma ya ɗan waiwaitar da abun ne kaɗan. Ga wannan, kaga shi yana murza shi ya juya shi kamar yadda kake gani. Gashi.
Yawwa, to yanzu ya dawo yadda yake kamar da. To in ka lura, kaga wannan kuma yadda yanayin aikin shi yake. Kaga wannan. To wannan yana ɗaya daga cikin kaɗan daga aikin shi na 3D. Shi 3D abu ne wanda yake ƙarawa ainihin abubuwa sha'awa. Kamar shi wannan background ɗin da muka yi magana yanzu, kaga gashi nan. To in ka lura, wannan abun namu round ne, yanzu za mu saka shi a cikin wannan gida kamar haka. To kaga gashi nan mun sa shi. Misali za ka iya ɗaukan wannan, misali za ka iya ɗaukan wannan, misali za ka iya sa shi a cikin love ɗin nan, ko a cikin wannan, ko wannan. A duk wanda ka ga shi ya fi dacewa da tsarin aikace-aikacen da kake yi, to shi za ka ɗauka ka yi amfani da shi. Misali ga nan round kamar yadda kake gani, ga wannan kamar yadda kuke gani. To ala ayyi halin dai, wanda ranka yake so shi za ka yi amfani da shi, ba tilastawa. To yanzu mu bari mu bar shi akan wannan love ɗin tunda a matsayin gwaji muke. Yanzu ya tambayi color na background ɗin. Misali bari mu sa wannan color mu gani. Yanzu kaga ga nan color da ya ba mu na wannan, shine zai kasance shine logo naka, domin a riƙa gane ka ta wannan logo naka. To a cikin wannan logo kana da buƙatan yin wani rubutu. Misali ga inda aka rubuta text, sai ka taɓa kanshi kamar yadda kake gani. Yanzu gashi ya kawo ka inda kake da daman ka yi rubutu na akan wato logo naka. Misali sai ka rubuta haka YouTube, misali sai ka ce channel, misali ka rubuta YouTube channel, sai ka kai shi kamar haka. To yanzu gashi nan ka kai shi. A nan za ka iya canja masa. Za mu ci gaba da muku bayani akan abin da inda muka ɗora, ya ko in ce inda muka kwana, yanzu za mu ɗora a kai insha Allah. Shi wannan rubutu da kake gani, yellow rubutu, kana da damar ka canja masa colour kamar haka. Ka zaɓi wani colour kake so. Kaga yanzu mun mai da shi farin rubutu. To shi kanshi ba bar shi a baya ba, za ka iya sa masa background kamar haka, misali kamar haka, misali kamar wannan. To wannan background ɗin na siyarwa ne, sai ka biya kuɗi sannan ka samu damar yin aiki da shi. Ba zai yiwu ka yi aiki da shi haka a free ba. To kamar yadda kuke gani dai, ga sunan kala-kala na background da za ka iya canjawa. Kusan in ce wanda za a iya aiki da su a kyautan da sun ƙare. Idan kana da buƙata, kuɗi ne za ka saka ka sayi wa'annan background ɗin. Yan uwa, kasance tare da T Kulma 2 TV domin samun shirye-shirye da suka shafi harkar rayuwa ta yau. A kusan ce wannan, ko da ke bari mu canja shi ainihin wannan background ɗin domin mu ga me muke yi. Yawwa, bai kamata mu bar shi a cikin wannan background ɗin ba da ba a ganin. Yawwa, to yanzu tunda ana ganin wannan rubutu, bari mu taɓa kan 3D. Gashi nan, a ga 3D na ainihin wato yadda zai mayar maka da rubutunka. Za ka iya juya rubutunka yadda kake so, kamar haka, kamar haka. To haka za ka tsara rubutun da yadda kake so ka ajiye rubutunka, haka za ka bar shi. To mu tunda wannan a matsayin gwaji yake, za mu bar shi kamar yadda kuke gani. Shi rubutun kanshi za ka iya zaɓen wani style ɗin rubutu kake so. Inda aka rubuta font ɗin nan, gashi, gashi. Misali gashi nan rubutu ya canja, gashi nan, gashi. Za ka zaɓi kala-kalan rubutun da kake so kamar yadda kuke gani. Gashi nan ire-iren su, ga su. To a nan za ka zaɓi kalar rubutun da kake so a cikin wannan waje ka yi aiki da shi kamar yadda kuke gani. Ga su nan dai suna nan tari daban-daban, sai wanda ranka yake so. To bari mu bar shi a wannan matsayin gwaji. To yanzu za ka taɓa inda aka nuna maka alamar memory card, gashi nan, ka taɓa shi kamar haka. To yanzu ya ce maka save image PNG. A shi PNG, idan ka ji an ce ma abu PNG, to abu ne wanda ba shi da logo, a ko in ce ma abu ne wanda ba shi da background a jikin shi. Hoto ne wanda single ɗin shi yadda kake gani, iya wannan ja na love ɗin nan kamar haka, to haka hoton zai fita. Duk inda ya ga wannan fari-farin ya zagaya yayi four corner hakan nan, to shi wannan ba zai fita a cikin wannan hoto ba, tun na PNG ne kamar yadda ka faɗa. To yanzu bari mu yi saving ɗin shi as image PNG, gashi kamar haka.
Enter size. To wani size ne kake da buƙata ka yi amfani da shi? Misali, ga nan standard size. To bari mu bar shi a wannan standard ɗin ko custom ɗin nan. Ga HD. To yanzu bari mu bar shi a standard size kamar haka. Shi wannan standard size ɗin shine 512 kamar yadda kake gani, 512, sai ka danna shi kamar haka. To yanzu mun yi saving ɗin shi da wannan size ɗin kamar yadda kake gani. Kamar yadda kuke gani, yanzu gashi nan mun riga mun yi saving nashi. To insha Allah yanzu za mu shiga cikin hotunan da suke kan waya yanzu domin ka je ka gan shi da idanunka yadda aka saving ɗin shi insha Allahu rabbi kamar haka. Ga my picture nan. To kana shiga, insha Allah zai buɗe maka kamar yadda kake gani. Ga wannan application, ko kuma in ce wannan rubutu da muka yi, wannan logo. A kamar yadda kake gani, wannan logo ga yadda ya kasance, YouTube channel gashi nan TK. A wannan alamar circle na love da kake gani ja, wannan farin background da kake gani, wannan ba background ba ne. Dan ko a ina ka saka wannan hoto, wannan farin background ɗin ba zai fita ba. Iya wannan shatin love ɗin shine kaɗai abin da zai fita. Kamar yadda muka gaya muku, shine ma'anan PNG. Shi PNG baya ba da background. So wannan background dai an saka ma shine photos ne kawai saboda ka kalli wannan abun a kan shi. Insha Allah kana ɗora shi akan Facebook ko WhatsApp ko YouTube, to duk inda ka ɗora shi dai ba za a samu ganin wannan farin background ba. Iya wannan round, wannan circle na alamar love ɗin da wannan rubutun su ne iya abin da za a gani. Masha Allah, mu kasance tare da ku a ciki.